Masauraro, da fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Za ku ji cewa Hamas ta bayyana jerin sunayen 'yan Isra'ila 34 wanda ta shirya sakowa idan har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Shugaban Majalisar Dokokin Ƙasar Venezuela ya sake nana ta kira da a kamo jagorar 'yan adawan ƙasar da ke gudun hijira. Ƙungiyar Dattawan Arewacin Najeriya ta jaddada buƙatar da ke akwai na ganin an sake tuntuɓar ƙwararru a yankin kan ƙudurin sabuwar dokar haraji da aka gabatar domin tabbatar da cewa dokar ba ta yi wa arewacin ƙasar illa ba.
Arewa ba makafi ba ne, ba kurame ba ne, ba kuma jahilai ba ne. In akan haraji ne da kowane irin abu a arewa, a minti 10 muna iya tara maka mutum ɗaya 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 10,000 ƙwararru a kai wanda za su zo su bire har wusiya.
A jihar Maradi da ke jamhuriyar Nijar an fara shirye-shiryen gudanar da noman bana, inda aka amince da buɗe gonaki ga makiyaya su shiga da dabbobinsu don yin kiwo na wani ɗan lokaci. To ko wannan mataki na wani tasiri akan zamantakewar da ke tsakanin manoma da makiyaya a yankin?
Banan ga dai alhamdulillahi, duk shawarar da an kai da ya zan an ka tsayar da kaga dai ya kawo alheri, babu inda dai muke shan an ka sami wani tashin hankali.
To za kuma mu ji daga 'yar nahiyar Afirka ta farko da aka zaɓa a matsayin shugabar cibiyar yaƙi da cutar kansa ta duniya. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Wani babban jami'in ƙungiyar Hamas ya bayyana jerin sunayen mutane 34 da aka yi garkuwa da su da ya ce ƙungiyar a shirye take ta sako a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da za a iya cimma da Isra'ila.
Among those named on the Hamas hostage list are 10 women and 11
Wakilin BBC ya ce daga cikin waɗanda aka ambata a cikin jerin sunayen akwai mata 10 da maza 11 da kuma ƙananan yara da a baya Hamas ta yi kirarin cewa sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai. Ofishin Firaministan Isra'ila da ya musanta rahotannin da ke cewa Hamas ta baiwa Isra'ila jerin sunayen mutanen da aka yi garkuwa da su. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun ce alhakin kama, wato aiwatar da sammacin kama shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol a halin yanzu ya rataye ne a wuyar 'yan sanda bayan su masu binciken sun gaza kama shi a cikin kwanaki ukun da suka gabata. Shugaban ƙasar da yana ci gaba da kasancewa a cikin gidansa, inda jami'an tsaron fadar shugaban ƙasa da kuma gungun magoya bayansa ke bashi kariya. A wata sanarwa da ya fitar, shugaban hukumar tsaron ƙasar Park John Jun ya ce ba shi da niyyar barin masu bincike su cafke tsohon shugaban ƙasar.
지금 윤석열 대통령은 비록 탄핵소추안이
Ya ce ko da yake majalisa ta tsige shugaba Yoon, ya kasance shugaban ƙasa mai ci wanda jama'a suka zaɓa, kuma yana da 'yancin samun tsaro kamar yadda doka ta tanada. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada cewa Donald Trump ne kaɗai zai iya bayar da tabbacin samar da tsaron da zai iya kaiwa ga kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi da Rasha. A wata hira da aka yi da shi a gidan rediyo, Mr. Zelensky ya yaba da tasirin shugaban Amurka mai jiran gado, ya kuma yi nuni da cewa yana da damar da zai iya dakatar da mamayar da Rasha ke ci gaba da yi. Wannan dai na zuwa ne bayan Mr. Trump ya alkawarin kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa, ba dai tare da bayyana cikakken bayanin matakan da zai ɗauka ba. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban Majalisar Dokokin Ƙasar Venezuela ya sake nana ta kiran da a kamo jagoran 'yan adawar ƙasar da ke gudun hijira jim kaɗan bayan an rantsar da shi. Jorge Rodriguez ya yi kira ga Majalisar Dokokin Ƙasar da ta bada umarnin tsare Edmundo Gonzalez, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa, idan har ya taka kafarsa a ƙasar Venezuela. Tun da farko dai Mr. Gonzalez ya jawabi a gaban taron magoya bayansa a birnin Montevideo, inda ya sha alwashin ci gaba da fafutukar komawa Venezuela.
Y junto con la recuperación de la democracia.
Ya ce gwamnati na iya rufe sararin samaniya, ta rufe manyan tituna, ta kuma rufe hanyoyin shiga Caracas, amma hakan ba zai iya durƙusar da nasarar da muka riga muka samu ba. Gwamnatin ƙasar Italiya na shirin rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta sama da dala biliyan 1 da kamfanin Elon Musk wato SpaceX domin inganta harkokin sadarwa. Idan har aka amince da shi, zai kasance mafi girman kwangila a fannin sadarwa a Turai baki ɗaya. An fara tattaunawa kan yarjejeniyar ne a tsakiyar shekara ta 2023, amma ba a samu wani ci gaba na a zo a gani ba sai bayan da Firayim Minista Giorgia Meloni ta kai wa Donald Trump ziyara a gidansa na Florida a ƙarshen mako. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda wani babban jami'in Hamas ya bayyana wa BBC jerin sunayen mutane 34 da ƙungiyar Falisɗinawan ta yi garkuwa da su, kuma wanda ta shirya sakowa a matakin farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da za a iya cimma da Isra'ila. Ba dai tabbatar da adadin mutanen da aka yi garkuwa da su ba wanda suke raye a halin yanzu. Daga cikin waɗanda aka bayyana sunayensu akwai mata 10 da maza 11 masu shekaru tsakanin 50 zuwa 85 da kuma ƙananan yara da a baya Hamas ta yi ikirarin cewa sun mutu a wani harin da Isra'ila ta kai. Ga rahoton Imam Saleh.
Jerin sunayen dai ya kuma ƙunshi mutanen da Hamas ɗin ta ce na fama da rashin lafiya. Sai dai ofishin Firaministan Isra'ilar ya musanta rahotannin da ke cewa ƙungiyar ta baiwa ƙasar waɗannan sunaye. A ƙarshen mako ne dai aka dawo tattaunawar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu a birnin Doha na ƙasar Qatar, sai dai da alama ba a samu wani gagarumin ci gaba ba tukuna. Wani jami'in ƙungiyar Hamas ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa duk wata yarjejeniya ta mayar da mutanen Isra'ila da aka yi garkuwa da su za ta dogara ne kan amincewar ƙasarsu ta fice daga zirin Gaza kana ta kawo ƙarshen yaƙin baki ɗaya. To sai dai a cewarsa har kawo yanzu babu wani yunƙuri da Isra'ilar ta yi da ya nuna da gaske take. Tun da farko dai Hamas ta saki bidiyon wata fursuna 'yar shekara 19, Lira Albag, inda ta yi kira ga gwamnatin ƙasarta ta ƙulla yarjejeniya da Hamas. Rahotanni daga zirin Gaza na cewa iya ƙarshen makon nan kaɗai, hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutane fiye da 100. Wata majiya ta ce hare-haren sun kashe mutane 88 a shekaran jiya Asabar kawai, yayin da jiya Lahadi kuma majiyoyin lafiya suka ce ƙarin wasu mutum 17 sun mutu a wasu hare-haren na daban.
To an gaida Imam Saleh. To yanzu sai mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar ta koka kan rashin shigar da ƙwararru wajen sake duba dokar harajin da shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya umarci ofishin ministan shari'a da na majalisar ƙasar da su sake dubawa. Kungiyar dai ta ce bai kamata gwamnati ta nemi kawo sauye-sauye cikin gaggawa kan batun dokar harajin ba, inda ta ce aiwatar da dokar ba tare da tuntuɓa yadda ya kamata ba zai iya wa jihohin yankin illa. Farfesa Abubakar Jika Jiddere ɗaya ne daga cikin shugabannin ƙungiyar, kuma ya ce kawo yanzu sun kammala yi wa dokar harajin duba na tsanaki kuma sun haɗa rahotonsu, wanda hakan ya sa suka ce ya kamata a sake nazari akan ƙudurin. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Khalifa Shehu Dokaji.
Ƙungiyar dattaban Arewa ta ja hankali ne kan gwamnati akan na farko abin da ya shafi haraji akan tax da VAT abu ne mai mahimmanci sosai. Bai kamata gwamnati ta kawo sauye-sauye akan wannan tax bills a cikin gaggawa ba.
Duk da cewa ta ba da dama, ta ce da ɓangaren ofishin ministan shari'a da na majalisa da kuma duk masu ruwa da tsaki a zo a haɗu a dudduba domin a duba duk damuwar da irin kuke ɗaga, amma duk da haka kuke ganin cewa ya kamata a dakatar da shi.
Eh, kamata ya a dakatar da shi, a dawo a kira stakeholders masu ruwa da tsaki a cikin harkokin wannan abu da kuma masana waɗanda suke da ilimi sosai a harkar haraji da kowane irin ɓangare wanda ya shafi wannan reform bills guda huɗu da gwamnati take so ta kai. Idan aka zauna aka yi bincike, aka zauna aka tattauna, aka bayyana, aka feɗe biri har wutsiya, aka ga lalle wani abu in yana da kyau a ci gaba, in bai da kyau a yadda za a yi a gyara shi yadda kowace ɓangaren ƙasa za ta gamsu da shi don gwamnati ta ci gaba da aiwata ta. Mun haɗa kwamiti, sun yi bincike, sun zauna, sun ba da rahoto, rahoto na hannunmu. Lokacin da ya dace a sake rahoton na wannan bincike da shawarwarin da za a yi, za a yi.
Amma ku ba kwa ganin cewa ya kamata a ce ku mayar da hankali kan kira ga gwamnoni da sauran masu ruwa da tsaki da ke arewacin Najeriya kansu duƙufa su ga hanyoyin da za su inganta hanyoyin samun kuɗin shiga?
Eh, to abubuwan da aka duba kenan. A zo a zauna feɗe biri har sai a dubi duk yadda ake wannan abu, a tabbatar abubuwan da ba a sa su a ciki ba a zo a shigar da su wanda arewa za su amfana daga ciki.
Amma baka gani ya kamata a ce duk da wannan ƙaraji da kuke yi daga arewacin kuma ku tashi tsaye ku ɗauki matakai da za a fara ɗaukar gyara da har a kai ga aiwatarwa?
To ai wannan gyaran shi yasa muka ce kar a yi sauri. Ai mu arewa ba makafi ba ne, ba kurame ba ne, ba kuma jahilai ba ne. Duk wani abin da ya tashi in akan haraji ne da kowane irin abu a arewa, a minti 10 muna iya tara maka mutum ɗaya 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 10,000 wayanda suke da masaniya ƙwararru a kai, wanda za su zo su bire har wutsiya a dakatar, a zo a zauna. In ba daidai ba ne ba muka duba ba zai amfani arewa ba, za mu fita fili mu ce a'a.
Farfesa Abubakar Jika Jiddere kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. To har ila yau dai muna Najeriya, inda ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta yi kira ga kamfanin mai na NNPCL da shugaban kamfanin Mele Kyari da su yi bayani dalla-dalla game da zargin salwantar da wasu maƙudan kuɗi da yawansu ya kai naira biliyan 825 da kuma wasu dala biliyan 2.5 da aka yi tanadi domin gyaran matatar mai da kuma sauran wuraren albarkatun mai na ƙasa. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙungiyar ta Serap, Kolawole Oluwadare, ya fitar a baya-bayan nan, yana mai kira ga shugaban kamfanin mai na NNPCL da ya gaggauta bincike tare da gabatar da wanda ke da hannu a zargin badakalar ga hukumomi da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Wannan batu na zargi da ake ya samo tushe ne daga rahoton babban mai binciken kuɗi na ƙasa wanda ya fitar a ranar 27 ga watan Nuwamba 2024. Binciken da ya gudana tun a shekara ta 2021. Game da wannan zargi, ƙungiyar ta Serap ta yi kira ga Mele Kyari, shugaban kamfanin na NNPCL, da ya fito ya yi bayani kan maganar zargin. Kolawole Oluwadare shine mataimakin shugaban ƙungiyar ta Serap, ga kuma abin da yake cewa.
And those details, as alleged by the Auditor General of the Federation, includes that more than 800 billion naira could not be accounted for by the NNPCL. And also $2.5 billion that was meant for refinery rehabilitation could not be accounted for.
Waɗannan kuɗi har naira biliyan 825 da dala biliyan 2.5 da aka keɓe domin gyaran matatar mai, wanda babban mai binciken kuɗi na ƙasa a cikin rahotonsa ya ce ba a ga inda aka saka su ba, wato sun salwanta.
And it's very important to underscore one quick thing about this information. This information or files, you can call them allegations, are contained in a report published by the Auditor General of the Federation.
Yana da kyau shugaban kamfanin NNPCL ya fito ya yi bayani game da wannan zargi, kamar yadda dokar samar da bayanai da 'yancin faɗan albarkacin baki suka yi tanadi.
If you would understand the nature of the statutory duties, audits public and federal corporations. And that is why we've taken this step to write to the leadership of the NNPCL to provide answers.
Mun kuma yi kira ga hukumomin ICPC da na EFCC su gudanar da bincike kan wannan lamari na zargi da ake kan wannan maƙudan kuɗi na gyaran matatar mai da suka salwanta.
It's a freedom of information request, even though we have other requests.
Sautari ƙungiyar ta Serap na gudanar da irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe, sai dai har zuwa yanzu babu wani abu da ya sauya wajen gudanar da tafiyar arzikin ƙasa. Wannan shi yasa na tambayi Kolawole daga nasu ɓangare yaya suke kallon gudanar da ayyukan nasu da kuma samun nasara a ciki, sai ya ce.
Opportunities like these and the platform provided by an organization like yours, the BBC, helps to make this advocacy go far. Because the nature of Serap's work is a two-pronged advocacy.
Muna amfani da irin waɗannan kafofi kamar su BBC domin sanar da jama'a irin badakalar da ke gudana a cikin tafiyar da arzikin ƙasa da ke cikin hannun waɗanda nauyin tafiyar da shi ya rataya a wuyansu.
One, protecting that public officers whether they're elected or appointed. And the second is targeted at the Nigerian citizens for them to understand the nature of advocacy, the issues that relate to good governance, so that they can own that advocacy and take it forward.
Kuma ta haka ne al'umma za su san irin ayyuka da gwagwarmayar da ƙungiyar Serap ke yi game da sa ido kan lamuran cin hanci da rashawa a cikin ƙasa.
Serap.
In dai har wannan zargi ya kasance gaskiya, ƙungiyar ta Serap ta ƙara kira da jaddadawa ga hukumomin kamfanin na NNPCL da su yi ƙoƙari a cikin gaggawa su miƙa duk wani wanda ke da hannu ga wannan badakala ta handama da babakere da kuɗin ƙasa na jama'a ga hukumomin ICPC da kuma na EFCC. Abdu Halilu, sashen Hausa BBC daga Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. A farkon shirin da kun ji cewa Hamas ta bayyana sunayen Isra'ila 34 wanda ta shirya sakowa idan har aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. To yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a jihar Maradi aka amince da buɗe gonaki ga makiyaya su shiga da dabbobinsu don cin karmami da sauran tarkacen gona a wannan makon. Dama dai akwai wata yarjejeniya tsakanin manoma da makiyaya da ta baiwa makiyaya damar shiga gonaki bayan girbi don yin kiwo na wani lokaci kafin a sake yin shuka.
To a baya dai lamarin da ya sha haifar da rashin fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu, har sai da ta kai ga mahukunta shiga tsakani tare da amincewa da wannan yarjejeniya. Malam Galo Badaje shine shugaban hukumar kula da tsarin filayen karkara da kuma dokokin da ke kare su a jihar ta Maradi, kuma ya yi wa Abdu Halilu ƙarin bayani game da wannan batu.
Muna cikin lokacin sake gonaki. Munan a jihar Maraɗi, sai in ce yau muna cikin kwana na uku da duka gonaki da waɗanda sun ka shahi noman damana da sake su. An ka ce sake gonaki abu ne wanda ana yin shi cikin shawara ne da duka waɗanda abin ya shafa ne, lokaci ne kamata a yi shi da ya zama.